Muka ce abu na uku da ya ainihin rikita mutane suka koma halin da suke ciki na kaskanci da wulakanci shine shagaltuwa da cin riba da kuma hila da barbaru na halatta abin da yake haramun. Wannan ya shagaltar da mutane a yau, wannan ya sa Allah ya saka su a halin da suke a ciki. Haka ne? Cin riba da kuma hila, in aka ce kaza haramun ne, sai ka ji mutum ya zo yana ta dabarbaru, yana so sai an bi hanyar da za a halatta mishi. Haka manzon Allah ya ce Allah ya la'anci Yahudawa, Allah ya haramta musu cin kitse, sai suka koma suna narka shi, suna siyarwa, suna cin kuɗin. Yanzu ma haka mutane suke rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. Sannan daga cikin abubuwan da muka faɗi a jiya, muka ce barin jihadi shi ma ya saka musulmi a halin da suke ciki, ko? Mun faɗi haka ko? Sannan muka ce kuma barin umarni da kyakkyawa da kuma barin hani daga munanan ayyuka. In ka ga mutum yana kyakkyawa, in ka ga mutum yana mummunan aiki, ba za ka hana shi ba. In ka ga abin da ya kamata a yi, ba za ka faɗa ba. To jama'a, wannan fa duk tun daga farkon wa'azin nan har zuwa yanzu da nake magana, jama'a, ina yin tilawar maganganun da na faɗi a jiya ne, gashi kusan awa ɗaya. Na tuno maka abubuwan ne, in baka samu ƙasar ɗin jiya ba, kaga in ka samu na yau zaka gamsu da waɗannan bayanan kenan. To yanzu bayanai na gaba waɗanda ainihin wato za mu ci gaba dangane da halin da musulmi suka samu kansu a ciki dangane da al'amuran nan, me ya kai musulmi a waɗannan halayen? To su ne za mu ainihin ci gaba da faɗi, muna faɗi, muna kawo mafita a kai, insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Daga cikin abin da musulmi suka samu kansu a yau wanda ainihin ya saka su dangane da halayen nan da suka samu kansu na ƙasƙanci da wulaƙanci, jama'a, akwai wani mummunan hali. Wannan halin shine shirka, jama'a. A yau akwai musulmi da yawa suna shirka. Shirkan nan da muke magana, jama'a, ta shafi at-ta'abbudu li ghairi Allah ta'ala bi sarfi ayyi naw'in min anwa'il ibada li ghairihi subhanahu, wa aktharuha intisharan du'a'u ghairi Allah ta'ala min al-amwati, sawa'un kanu awliya salihin aw ghairi dhalik. Kun ji matsala ta farko da za mu tattauna a yau. A yau musulmi da dama sun samu kansu suna bautawa wani wanda ba Allah ba, suna kiran wani wanda ba Allah ba, suna ɗaukar mukaman Allah suna ba wani wanda ba Allah ba. Kamar me? Sai ga mutum ya je ya durƙusa jikin kabari yana roƙon kabarin nan ya biya mushi buƙata, a halin mai kabarin nan jiya ko shekaran jiya ko bara ko shekaru 50 ko 500 ko makamantan haka, aka ɗauke shi aka yi mai wanka tsirara, aka saka shi a likafani, aka je aka kai shi, wanda da yana iya tsinana wa kanshi wani abu da bai bari kun ga tsirecin shi kun mai wanka ba. Amma gobe kuma sai mutum ya je durƙusa gaban shi yana cewa, "Shehi, ba ni da jali, shehi, mutuwarka abubuwa sun rikice, shehi, ka agaje ni." Jama'a, wannan shirka ce, ba musulunci ba ne. Wannan mutumin da kake kira salihi ne na gaske ko ba salihi ba ne? Jama'a, mun gane wannan? Haka kiran wani wanda yake mai rai ne amma baya kusa. Jirgin ruwa ya zo ya tangal-tangal, madadin ka kira Allah. Mota ta yi tangal-tangal, madadin ka kira Allah. Tuntuɓe ka gabza, sai ka kira Shehu da Bello. Shirka ce wannan, shirka ce. Ba a kiran kowa sai Allah. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi, a ilahum ma'a Allah? Allah shine yake yaya bala'i in aka shiga halin kunci. An fahimci wannan? Ya yaye duk wata musiba da ta taso. Jama'a, ku saka wa mutane Allah a zuciya, ko da waɗannan waliyai waliyan ne na gaske, ko da salihan salihan ne na gaske, amma Allah ya fi su ko bai fi su ba? To ku saka wa mutane Allah a zuci mana. Mata Annabi Ibrahim ya yi tafiya da ita sai.